Alamar imani, alamar musuluncin mutum na zahiri, mu gafa yana sallah. Ba wani uzurin da za ka yi wa mutum wai baya sallah kuma ka ce musulmi ne. Kuma ita sallah nan ba a gida mutum zai yi ta ba, dole ya fito cikin jama'a a ga yana yin ta. To sai muka ga wani baya zuwa sallah, mu ba ma gani yana sallah, sai a ce musulmi ne? A baya sallah. Da haka a cikin dalilai da zai sa a ce wani musulmi ne, to musulmi fa sai da sallah. Duk wanda ya ƙaurace wa sallah baya yin ta, huwa laysa bi muslim, ba musulmi ba ne. Manzala ya ce alƙawarin da ke tsakaninmu da mu da su, su suwa su kafirai, shine as-sala, tsaye da sallah. Idan an ga an tsaye da sallah, mutum ya shiga layin Islam. Idan mutum ko bai tsaye da ita ba, baya yin ta, to yana can da shi da su duk ɗaya, baya ciki. In ya ce ya yadda da sallah bai yadda da azumi ba, kafiri ne. Ko ya ce shi dai azumi tunda a shekara sau ɗaya ne zai yi, amma ba zai sallah ba, shi ma baya cikin Islam, baya cikin musulunci. Akwai wanda ba sa zuwa sallah, an yi magana ce a ai su waɗannan sun yi zurfi ai. Akwai wanda aka ga baya zuwa juma'a, kuma babban malami ne, wai waliyi ne shi wai. Ka ce ya ce sallah ai sai ƙanana ai. Ka ji farshen hankali, wai sallah sai ai sai ƙananan musulmi, su ai yanzu sun yi ƙarfi, sun yi ƙwari, sun yi fana'i, sun kai ƙarshe, su ko ba su yi sallah ba ma ba komai. Subhanallah. Wani kuma aka ce me yasa baya zuwa masallaci? Ce wallahi shi tsabar ƙauna annabi ne yasa baya ma zuwa masallacin sallah, saboda in dai ya je masallaci, in dai ya je an kira sunan manzo Allah, to su ma yake. Mutane akwai renin hankali wato a cikin al'amuransu. Kai, to kenan a gidansa ba kiran annabi, shine fasarar. Dumi hankali ya kamata ya gane kenan shi tun da ba zai suma ba, to kenan duk inda yake ba kiran annabi Muhammadu. Kaga ai ya ba wa kansa fassara, kawai mun fahimci waye shi. Kuma a gaya mutane wannan abun wai kuma su yadda. Allah ya sauƙi, Allah ka dora mu akan hanya ta ƙwarai. Sai kuma.